Assalamu alaikum masu dakon, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan littafi da muke karanto muku na Alaƙa, wanda Bebin Bebi ta rubuta, muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. To kamar yadda muka saba, yau ma za mu ɗora daga inda muka kwana. Komawa Anti Aisha ta yi ta zauna gaba ɗaya, ta rasa abin da ke mata daɗi. Kallon Nana ta yi ta ga Ummita rungume da ita suna kuka, har sannan ga Mimi kuma ta ɗauki wuta, domin tun daga lokacin bata sake cewa komai ba. Miƙewa Anti Aisha ta yi ta wuce sama, sai sannan Mimi ta ce, na yi da na sanin abin da na yi, da na san haka za ta faru da ba mu aikata hakan ba, tun daga shi garin gyara mun tafka ɓarna, domin yanzu a ce sis Nana ta koma gidan marasa tarbiyyar nan, kai wannan abin zai fi komai taɓa min zuciya. Ba za ki taɓa komawa gidan wanda yake farautar mutuncinmu ba, domin na yi imanin shirin da Safwan ya yi mana ba na banza ba ne. Na san yana cike da son ɗaukan fansa, ga kuma abin da muka yi wa ƙanwarshi, abin ya sake lalacewa. Ni takaicina da ma Anti Ruƙayya mazauniya ce da da sauƙi, kullum tana yawon banki kuma ƙannenta suna da makullin gidan. Yaya Sadiq kash ba zai yiwu ba. Jin abin da Mimi ke cewa ya sa Nana sake fashewa da kuka. Dama ita abin da ya sa bata ji daɗin taɓa Nabila da suka yi ba, ta san halin Safwan. Sannan tun daga ran da Safwan ya furta yana ƙaunar Mimi har ya iya biyo ta gida yana neman haƙƙi mata, ya sa ta sake tsorata da lamuransa. Kullum addu'a take kada Allah ya ba shi nasara a kansu ko Mimi, domin ita ta san yadda za ta bi da shi. Amma Mimi tana da tsiwa, ba za ta iya bi wa Safwan a hankali har su rabu lafiya ba. Haka ne ya sa duk wani abin da za a haɗa Mimi da familin Anti Ruƙayya, Nana ba ta son shi. Shi ya sa ta faɗi haka, ba wai don tana goyon bayan abin da Nabila ta yi ba ne. Ta tsani Nabila, ta kuma tsani halinta, sannan tana da abin da ta shirya domin ta yi wa Nabila. Amma kalli kallon da Anti Aisha ta yi wa maganarta. Kuka take sosai mai tsuma zuciya. Mimi ta taso ta riƙe hannayen Nana, amma ta kasa furta komai. Miƙewa Nana ta yi, jiri na ɗibanta. Ummita ta kamo hannun Nana suka haura sama. Bedroom Nana ta nufa, ta zauna ta sake sabon kuka. Daga haka ta miƙe tana rarrashin Ummita. Ganin yarinyar ta yi shiru sai ajiyar zuciya take saukewa, ya sa Nana kama hannunta suka faɗa toilet. Wanke fuska ta yi wacce ta yi jawur da kuka, sannan ta yi wa Ummita wanka domin jikin yarinyar har ya yi zafi. Suna fitowa ta sauya mata kaya, sannan ta ba ta magani kafin wani lokaci bacci ya ɗauke ta. Ganin ta samu bacci ya sa Nana buɗe wardrobe ta ɗauko kaya da hijabi har ƙasa, sa'an nan ta koma toilet ta yi wanka. Tana fitowa ta ɗauki kayan ta saka tare da ɗaukan key ɗin motarta. Tana fitowa daga bedroom ta jiyo muryar su Mimi a ɗakin baƙi har da Anti Aisha. Haka ne ya sa Nana ta gane suna ɗakin. Fita ta yi a hankali zuwa ƙasa, ta samu falon babu kowa. Tana fita harabar gidan ta shiga mota tare da ficewa daga gidan gaba ɗaya.
Nabila da ke ɗangashi Hafsa na riƙe da ita suka shigo cikin falon Amma da ke kicin ta fito don jin muryarsu daga falo. Ganin fuskar Nabila a kumbure gashi ko tsayuwa ma neman gagararta yake, ya sa Amma saka salati tare da ƙarasowa tana kama Nabila. Kuka Nabila ta saka mai cin rai. Cikin tashin hankali Hajiya Amma ta ce, "Me ya same ki auta? Wane ne ya miki wannan rashin imanin?" Ta ƙarasa maganar hankali duk a tashe. Shiru Nabila ta yi tana kuka. Hajiya ta ce, "Ke Hafsatu, wane ne ya yi mata haka? Idan duk garin nan gatan shi ne, ba zan taɓa yadda ba." Ta ƙarasa maganar cikin ɗaga murya. Cikin kuka Nabila ta ce, "'Yan daba ne suka yi min haka Amma." Ta kai ƙarshen maganar cikin kuka. Zaro ido Hajiya Amma ta yi, ta ce, "'Yan me? Me kika ce? 'Yan daba? To me kika yi musu? Ba ce min kika yi an kira ku kiran gaggawa daga makaranta ba?" Nabila ta ce, "Kiran kenan Amma, ashe rabon wahala ne yake kirana. Sam ba su da imani. Hajiya, Allah sai ya saka min." Amma ta ce, "Na kasa ganewa, shin a makarantar ne kika gamu da ɓarnar 'yan daban? Ko yaya?" Hafsi ta ce, "Ai Hajiya, a can ne haka ta faru, kasancewar babu mutane da yawa. Mun zo fita shine suka janyo mata mayafi saboda ta ɗauke su da mari, shine suka yi mata wannan abun. Ni ma da ƙyar na sha, da tuni har da ni za su haɗa." Cikin ɓacin rai Hajiya Amma ta ce, "Ta min daidai abin da ta yi musu, domin ni ban haifi 'yar iska ba. Wato suna zaton za su kama mata mayafi a banza? Kin min daidai da kika ɗauke su da mari." Hafsi ta miƙe ta ce, "To Hajiya, ni zan tafi, Allah ya ƙara sauƙi, amma a samu a mata gashin ruwan ɗumi. Domin kuwa ta bugu da yawa." Cikin zafi da dakiyar zuciya Hajiya ta ce, "Sun yi wa kansu, za su gane, za ki gane su idan kuka gansu." Ana haka sai ga Safwan ya shigo. Ganin Nabila haka ya sa ya ƙaraso da sauri yana tambayar me ta ce, mota ce ta yi wasan kura da ita? Hajiya Amma ta ce, "Ina fa, wasu 'yan iskan 'yan daba ne suka yi mata haka. Don haka idan har nono na ka sha ba tsala ba, ina son ka tare 'yan iskan abokanka ku je domin ɗaukar fansa, domin ba zan yadda ba. Ni Hajiya Asabe babu mai taɓa ni ya zauna lafiya." Bayan shigar su Mimi ɗaki suka samu Anty Aisha akan cewa hukuncin da ta yanke wa Nana ya yi tsauri da yawa, ya kamata ta sassauta. Cikin ƙunar rai Anty Aisha ta ce, "Ban san me Ruƙayya da 'yan uwanta suka yi wa Nana ba. Duk abin da nake so a da Nana tana son shi ko da bai yi mata ba. Amma yanzu na rasa dalilin da ya sa ta zaɓe su fiye da ni. Mimi, me yasa ba zan damu ba? Ya za a yi Nana ta ce abin da aka yi wa Nabila ya yi mata zafi? Domin Allah Nana ta min adalci? A gaskiya dai ina ganin akwai wani abin da ya shiga kan Nana. Domin kuwa Nana mai ƙaunar Aisha ce a ko'ina zan faɗi haka. Amma yanzu Nana ta daina ƙaunata, domin da tana ƙaunata bana tunanin za ta zaɓi Nabila a kaina." Ta ƙarasa maganar cikin ƙunar rai. Mimi ta ce, Har yanzu Sis Nana tana ƙaunar ki, babu abin da ya canza anti. Akwai dai abin da ya sa Sis Nana ta yi hakan. Da sauri Anti Aisha ta ce, ƙwarai akwai shi Mimi, domin na san Nana kamar yadda na san yunwar cikina. Husaini ya ce, to yanzu tunda kun san juna kuma kun san akwai abin da ya sa ta yi haka, sai a kira ta mu ji dalilinta. Shi ya sa saurin hannu ba shi da daɗi. Ya ƙarasa maganar yana kaucewa. Anti Aisha ta ce, zan yi maganin ka mara kunya. Mara kunyar banza. Suka sa dariya. Mimi ta ce, bari in kira ta a sasanta. Ai mu kanmu zaman gidan ba zai yi mana daɗi ba muddin babu Sis Nana a gidan. Murmushi Anti Aisha ta yi, Mimi ta sa kai ta fita. To, da ta fitan ko za ta tarar da ita ko ba za ta tarar da ita ba, mu dai za mu tsaya a nan, sai kuma idan Allah ya kai mu za mu ɗora daga inda muka tsaya a wannan littafi na Alaƙa, wanda Jidda Muhammad wato Bebin Bebi ta rubuta, muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu aka riski wannan labari namu, sai a danna mana ƙararrawa, saboda duk lokacin da sabon shirin ya zo zai zo gare ku. Fa'ida ta ku ce, fa'ida ta kowa.